Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, wanda shi ne ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarauniya Samrita na dira ƙarshen wannan wawakeken rami, sai ta dira da ƙafafuwanta, tana dira ƙasan kuwa ta ƙwalla ƙara, kana kuma ta yi doguwar suma, igiyar ruwa ta ja ta ta yi gaba da ita. Duk ƙafafuwanta guda biyu kowacce daga cikinsu ta samu karaya, wannan ya sa ta yi doguwar suma mai tsayin gaske. Al'amarin Boka Saɗaradu kuwa, bayan ya tashi sama kamar mai fuka-fuki, ya bi wannan kwalbar magani wacce Sarki Sajasu ya nuna da sandar sarautarsa. Sai suka kasa tsere a sararin samaniya cikin gajimare, yana ƙoƙarin ganin ya kamo wannan kwalba. Amma abu ya ci tura, wannan kwalba kuwa ƙara sama take. Lokacin da ƙarfin iskar da ke sararin samaniya ta fara galabaitar da shi, hakan ya sa ya yanke hukuncin rabuwa da wannan kwalbar magani ya dawo ga Jarumi Jalaluddin. Yana dira ƙasa da ƙafafuwan shi ya ga Sarki Sajasu yana ƙoƙarin tura Sarauniya Samrita cikin wannan doguwar rami. Yana ganin haka hankalin shi ya tashi, hawaye ya zubo masa, yana ji yana gani Sarki Sajasu ya tura Sarauniya Samrita wannan rami. Saboda babu yadda zai iya taimake ta, kuma ko da ya ƙoƙarin taimakonta to fa tabbas shi ma zai mutu, saboda a yanzu shi ma babu wani kuzari a tare da shi da zai iya tunkarar Sarki Sajasu su fafata. Bayan ya ga Sarki Sajasu ya tura Samrita wannan rami, sai ya amfani da ƙarfin sihirin tsafin shi wajen ɓacewa tare da Jarumi Jalaluddin. Bai bayyana a ko'ina ba sai a turakarsa ta cikin birnin Andora. Yana bayyana kuyangi da dakarunsa suka karɓi Jalaluddin, suka yage rigar da ke jikin shi. Sannan suka ɗinke masa wajen da Sarauniya Samrita ta sa masa wannan magani, suka kwantar da shi. Gimbiya Juwaira ce ta shigo turakar da sarauniyarta da saurinta tana kiran sunan Boka Saɗaradu. Shi kuwa Boka Saɗaradu tuni ya hau butsinsa na tsafi ya tafi bincike a kan halin Sarauniya Samrita don gani dangane da wannan rami da ta faɗa. Gimbiya Juwaira na ganin Jalaluddin kwance, ta yi kanshi tana tambayar ta yaya aka yi ya zo nan bayan ta baro shi kwance a inda aka fafata wannan ƙazamin yaƙi. Ta bayanta aka ba ta amsa da cewa ni ne na ɗauko shi na kawo shi nan. To ina farin dokin da ka haɗa shi da shi na turo shi gare ka don ya sanar da kai halin da Jalaluddin yake a ciki. Boka Haɗaradu na jin haka ya ce, eh, wannan doki ya karo da wata ƙatuwar bishiya lokacin da yake ƙoƙarin shigowa wannan birni namu. A lokacin ni kuma ina bincike a halwar tsafi, saboda yadda na ga daɗewar wannan jarumi ba tare da kun dawo ba, hakan ya sa na yi bincike kuma na gano halin da kuke ciki. Sai dai ina isa wannan waje Sarki Sajasu shi ma ya bayyana, take ya kwashe labarin komai ya faɗa mata. Ita ma ta ɗora da cewa bayan na ga lokacin da wannan doki ya ɗauka bai dawo ba, kawai sai na yanke hukuncin tahowa wannan birnin don na sanar da kai halin da ake ciki. Yanzu yaya, a wanne hali shi dokin yake ciki? Ya yi doguwar suma, amma na tura a taho da shi. Suna a cikin wannan tattaunawa Jarumi Jalaluddin ya farka daga doguwar sumar da ya yi, yana buɗe idanunsa ya ce da Boka Haɗaradu, wacce jaruma ce ta kawo min ɗauki lokacin da Sarki Sajasu yake ƙoƙarin hallaka ni? Boka Haɗaradu na jin wannan tambaya ce, maganar ka dutse ya kai wannan jarumi. Tabbas wannan jaruma ita ce ta kawo maka ɗauki daga sharrin Sarki Sajasu na birnin Rwanda, kuma a yanzu wannan jaruma ba ni da masaniya akan halin da take ciki bayan Sarki Sajasu ya tura ta wannan dogon rami, saboda alƙalamin tsafi na ya ƙi nuna min halin da wannan jaruma take a yanzu. Dan da ya sanar da shi komai akan abin da ya faru a wannan waje tsakanin Sarki Sajasu da wannan jaruma. Jalaluddin na jin wannan labari dangane da abin da ya faru ya fashe da kuka, ya yi ƙoƙarin tashi zaune, amma Boka Haɗaradu ya komar da shi ya ce, idan ka yi ƙoƙarin miƙewa to fa ɗinkin da ke jikinka zai warware, saboda yanzu aka yi wannan ɗinki.
Hawaye ne ya wanke kumatunsa, ya tashi zaune ya ce, "Wacce jaruma ce wannan?" Boka Hadaradu ya ce, "Ba kowa ba ce ba illa Sarauniya Samrita ta birnin Hindu, kuma a halin yanzu ban san a yaya take ba, rayuwa ko mutuwa, saboda wannan rami da ta faɗa ba abu ne mai matuƙar wuya a ce ta tsira da rayuwarta." Jalaluddin na jin haka ya ƙwalla ƙara da ƙarfin tsiya, ya miƙe tsaye yana faɗin, "Zan je gare ta yanzu yanzu." Cikin sauri Boka Hadaradu ya sha gaban shi ya ce, "Ya kai wannan jarumi, lallai a yanzu kada ka yi ƙoƙarin zuwa ga Sarauniya Samrita, to fa ba za ka same ta ba, saboda na san da cewa ko da ba ta mutu ba, to fa igiyar ruwa ta ja ta ta bar wannan rami da ita. Kana komai zai iya faruwa da ita a kowane lokaci. Saboda haka ina mai baka shawara da ka bi komai a hankali har zuwa lokacin da za ka samu lafiya, kuma mu baka labarin abin da ya faru tsakanin Yarima Ukasha da Gimbiya Juwaira." Cikin ɓacin rai Jalaluddin ya ce, "Babu abin da nake so da gani a yanzu sama da Sarauniya Samrita, saboda haka ko da na tsaya a wannan birni naku hankali na ba zai kwanta ba, kuma ko da kun bani labarin abin da ya faru tsakanin Gimbiya Juwaira da Yarima Ukasha ba zan fahimci komai ba, saboda haka ku yi haƙuri, ni kan zan wuce." Hawaye ya wanke fuskar Jalaluddin, ya fashe da kuka ya ce, "Lallai yau zan bar wannan birni naku, ko da kuwa ni ya mutuwa zan yi, saboda haka zan yi sallama da ku sai wani lokacin kuma." Cikin sa'a ɗaya ya gama harhaɗa kayan shi baki ɗaya ya fito don wucewa, sai dai yana fitowa ya yi karo da ilahirin jama'ar birnin baki ɗaya sun yi cincirindo a turakar Boka Hadaradu. Dukkaninsu hawaye ne yake fita daga kumatunsu, suka haɗe hannuwansu waje ɗaya suna cewa, "Muna fatan alheri gare ka ya kai wannan jarumi, lallai za mu so mu kasance tare da kai a rayuwa ko don ka zama mana garkuwa." Shi ma hawaye ne ya wanke fuskarsa ya ce, "Na gode da tarbar da kuka yi min jama'ar wannan birni, lallai ni kaina zan so na kasance tare da ku, amma damar hakan ba za ta samu a gare ni ba, saboda zan so a nan gaba na yi al'ajabin da babu wani jarumi ko sadauki da ya taɓa yin sa a wannan duniya. Lallai zan bar wa duniya abin da ba ta mantawa da ni ba, saboda haka ina muku fatan alkhairi." Ya juya don ficewa, sai dai yana juyowa ya yi karo da Boka Hadaradu, ya rungume shi ya ce, "Ina mai yi maka fatan alkhairi gare ka ya kai wannan jarumi. Lallai nan gaba za ka bar wa duniya abin tarihi kamar yadda kake faɗa. Shawara ta ɗaya gare ka, ka zamo mai haƙuri da yadda za ka fuskanci ƙalubale a rayuwarka. Ya shiga cikin turakar tashi ya ɗauko wasu ƙananan takubba guda biyu na zarto ya ce, "Ga waɗannan takubban, lallai za su zamo garkuwa a gare ka. Idan dai kana tare da waɗannan wuƙaƙe, to fa idan za ka kwana ka wuni kana yaƙi ba za ka taɓa gajiyawa ba, har kuma ba za a taɓa samun nasara a kanka ba, sai dai a yi ragas, amma ba za a samu galaba a kanka ba." Sannan ya ɗauko wani garin magani a leda ya ce, "Ka riƙi wannan garin magani, shi ne zai canja maka siffa daga fari zuwa baƙi, kana kuma za ka canza sunanka daga Jarumi Jalaluddin zuwa Jarumi Jairadu. Sannan kuma wannan doki da ka tafi da shi zuwa wannan aiki, dama an tanaje shi ne don kai, saboda ka ɗauki wannan doki ka tafi da shi, duk da yake shi ma ba shi da cikakkiyar lafiya, amma na san za ka ba shi kulawa sosai." Nan ya hau wannan doki don ficewa daga wannan birni. Amma sai ya Gimbiya Juwaira ta sha gaban shi ta rungume ta ce, "Ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, amma haɗe da sanin ka, gashi ka zo ka taimake ni daga sharrin Yarima Ukasha. Lallai zan so ni ma nan gaba na yi rayuwa tare da kai a cikin wannan birni namu mai albarka." Jalaluddin ya ce, "Ni ma zan so na yi rayuwa tare da ku baki ɗaya saboda soyayyar ku gare ni, amma lokaci zai tabbatar da haka." Ta ƙara rungume shi sannan suka yi sallama ya fice daga birnin baki ɗaya ya tunkari wannan dogon rami, wato inda suka fafata yaƙi da Yarima Ukasha. Tun da ya fito daga birnin Andore yake zubar da hawaye, ba komai ya sa shi wannan hawaye ba illa ya tunanin halin da Sarauniya Samrita take a ciki yanzu, shin tana raye ne ko ta mutu? Amsar da ya kasa baiwa kanshi kenan. Shin me yasa Samrita take wahala kanta a kan shi? Shin har izuwa yanzu tana son ka ne ko sai ta daina son ka? Amma wata zuciyar ce ta ce masa, tuni Samrita ta daina son ka, kawai tausayinka take ji. A hankali yake tafiya har ya ƙarasa gurin da suka fafata wannan ƙazamin yaƙi da Yarima Ukasha da dakarunsa. Sai dai ko da ya leƙa ƙasan wannan rami bai ga komai ba, ƙasar ramin babu komai sai ruwa da yake gudana. Kawai yana cewa da wucewa wasu nahiyoyin da ke ɓangare daban-daban na duniya, saboda dama wannan hanyar hanyar ruwa ce.
Haka ya yini a bakin wannan rami yana neman Sarauniya Samrita, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Wannan ya sa ya ƙara ɗimaucewa cikin damuwa da tunani, cikin takaici ya kwarara uban ihu ya fashe da kuka saboda yana tunanin shi kenan ya rasa Sarauniya Samrita. Da saurinsa ya koma inda ya ɗaure dokinsa ya hau shi ya tunkari birnin Hindu don sanin shin Samrita ta dawo gida ko yaya. A can birnin Romaniya kuwa tuni an gama gina gidajen da za a sauke baƙin da za su halarci birnin a gasar da za a fafata a birnin, wato gasar nahiyoyi wacce birnin zai karɓi baƙuncinta. Gasar da za ta tara manyan jarumai da manyan sarakai da bokaye da kuma manyan mata daga nahiyoyi iri-iri. Sarauniya Samrita daga birnin Hindu, Sarauniya Yasmin daga birnin Sin, Sarauniya Shadira daga birnin Dadraj. Tuni aka gama gina gidajen da birnin Romaniya zai sauƙi baƙin da za su halarci birnin a gasar da za a fafata a wannan shekara, wato gasar da aka canja wa suna zuwa gasar nahiyoyi daga gasar nahiya ɗaya. Bayan gama gina wannan gidaje, sai sarkin da ke mulkin birnin, wato Sarki Anwar, ya tara jama'ar birnin baki ɗaya ya kuma shaida musu gama wannan aiki. Saboda haka ne hankalin kowa ya koma zuwa ga ranar da za a fara fafata wannan gasa a cikin birnin na Romaniya. Sarki da kanshi ya tara jarumi Ammar tare da Gimbiya Kaisim a matsayinsu na manyan jarumai a wannan birni. Ya shaida musu cewa yanzu babu wani abu da suke jira sama da lokacin da za a fafata wannan gasa, saboda haka ne yake so su ma su kasance cikin shiri nan da kafin wannan gasa. Dukkaninsu sun yi alƙawarin za su jajirce don ganin birnin nasu ya zamo wanda ya karɓi baƙuncin gasar a karon farko kuma ya lashe ta. Hakan ya sa Gimbiya Kaisim ta ƙara zage dantse wajen ba wa kanta horon yaƙi, saboda tunanin ko da jarumi Ammar ya kasa ko kuma wani abu makamancin haka, to fa Gimbiya Kaisim ita ce wacce za ta maye gurbinsa a gasar. Hakan ne ya sa suka dage wajen baiwa kansu horon yaƙi babu dare babu rana tare da taimakon sarkin yaƙi Urwatu. Tun da Jalaluddin ya bar birnin Romaniya, lokaci zuwa lokaci Sarauniya Kaisin tana mugayen mafarkai a kan shi. Tana ganin yana cikin mawuyacin tashin hankali, kuma gashi ta rasa wanda za ta samu ta gaya wannan mafarki nata, kasancewar ita ba ta mu'amala da bokaye. Daga ƙarshe dai babu yadda ta iya, dole ta je sanar da bokan fada, wato bokan da ke kula da fadar birnin na Romaniya. Sai dai ya yi iya bincikensa a kan Jalaluddin amma ya kasa ganin komai. Wannan ya sa ta yi shiri zuwa ga wani ƙaramin ƙauye, wato wajen bokan da Jalaluddin shi ma ya halatta kafin ya bar birnin nasu. Ko ta ƙarasa gare shi, tun kafin ta yi magana ya sanar da ita dalilin zuwan nata, kana ya ɗora da cewa, dama na san da cewa kafin Jalaluddin ya bar wannan birni kin shaida mishi cewa wannan tafiya da zai yi lallai zai yi ta ne zuwa ga Sarauniya Samrita ba don ƙaro horon yaƙi ba. Maganar ki dutse, Gimbiya Kaisim, a yanzu dai haka Jalaluddin yana dab da shiga birnin Hindu bayan ya fafata ƙazamin yaƙi da tawagar Yarima Okasha na birnin Rwanda. Nan ya zayyana mata duk abin da ya faru da Jalaluddin. Tana jin haka hawaye ya kwarare fuskar ta ce, to yanzu yana a wani hali? Ya ce, kamar yadda na sanar da ke a baya, yanzu haka yana dab da shiga birnin Hindu bayan rasa ganin Sarauniya Samrita da ya yi a cikin wannan rami. Wannan ya sa ya yanke hukuncin wucewa birnin Hindu kai tsaye ko ta koma cikin birnin ne. Duk jikinta babu ƙwari, ta shaida mishi cewa daga wannan rana ita ma za ta bar wannan birnin Romaniya, za ta je dajin da ke maƙwabtaka da birane uku, dajin da aka sanya shi a tsakiyar biranen, wato dajin da ake kira da suna dajin ƙare kukanka, don yin farauta. Hakan zai ba ta damar da za ta fafata da manyan dabbobin daji saboda ganin ta ƙara samun horo a wannan gasa. Boka ya shaida mata cewa babu laifi, sai dai wannan daji daji ne da yake haɗe da manyan zakakuran jarumai daga ko'ina na waɗannan birane uku, saboda dai su ma suna halartarsa don gwada nasu ƙwanjin, sannan kuma ga namun daji nan masu haɗarin gaske cikin wannan daji. To amma dai a haka ta amince za ta shiga wannan daji, ko da kwanaki 3 ta yi tana ba wa kanta horon yaƙi kuma tana karawa da manyan dabbobin daji a cikinsa. Suka yi sallama ta koma gidan sarauta inda ta shaida wa mahaifinta lallai ba ta ji daɗin wannan tafiya da inda ta shaida wa mahaifinta bai ji daɗin wannan tafiya nata ba, amma tun da za ta je don samun horon yaƙi ne babu yadda ya iya. Haka suka yi sallama ta fice daga birnin na Romaniya zuwa wannan daji. Al'amarin Jarumi Jalaluddin kuwa bayan rasa ganin Sarauniya Samrita da ya yi a cikin wannan rami, kai tsaye ya wuce birnin Hindu.
Yana tunanin ko ta koma wannan birni. Kafin ya shiga wannan birni, ya yi amfani da garin maganin da Boka Haɗaradu ya bashi, ya kuwa shafe ilahirin jikin shi baki ɗaya, sai kuwa ya canja kamanni zuwa baƙar fata nan take. Ko da ya ga yadda fatar jikin shi ta canja baki ɗaya, sai abin ya yi matuƙar bashi mamaki sosai, amma ba abin mamaki ba ne saboda sanin ko waye ya bashi wannan garin magani. Yana gama shafe wannan garin magani a jikin shi, ya kunna kai zuwa cikin birnin na Hindu kai tsaye. Yana ƙarasawa ya buga ƙofar. Ɗaya daga cikin dakarun ya leƙo ya ce, "Wane ne?" Ya ba shi amsa. Ya rasa amsar da zai ba wannan badakare, sai ya tuna da sunan da Boka Haɗaradu ya canja mishi, ya ce, "Badakare Junaidu ne daga birnin Togo da ke yankin Afirka. Ni badakare ne, na zo wannan birni ne don samun damar da zan yi aiki tuƙuru." Badakaren na jin haka ya ce, "Tabbas Sarauniya Samrita kafin ta bar wannan birni ta shaida wa sarkin fada cewa a samu dakaru da yawa waɗanda za su gudanar da wannan aiki na gyaran fada. Saboda haka dakata a nan, zan je na sanar da sarkin fada." Babu daɗewa ya dawo ya ce, "Badakare Junaidu ya shigo." Suka shiga cikin birnin kai tsaye wajen sarkin fada. Kai tsaye aka kai shi kuma ya karɓe shi bayan ya yi mishi wasu 'yan tambayoyi. Daga nan aka kai shi masaukin shi inda zai zauna. Sai dai yana zuwa masaukin nashi sai ya fara jin wani faɗuwar gaba, ba komai ya kawo haka ba illa yawan jama'ar da ya gani. Ɗakuna ne ga su nan a jere sama da 100. Kowane ɗaki akwai dakarun da ke kwana a cikin shi sama da mutum 100, kuma kwanciya ake a matse ga zafi, amma a haka ya rakuɓa ya ajiye 'yan kayan shi ya kwanta. Yana kwanciya ba a duniyar tunani ya ce yau ne ranar farko da zai kwana da wani a ɗaki ɗaya, kuma ba mutum ɗaya ba har ma mutane 100. Amma dai a haka bacci ɓarawo ya yi gaba da shi. Washe gari kuwa baki ɗayansu waɗannan dakaru suka halarci wannan fada inda ake gabatar da wannan aiki na ginin wannan fada. Ko da ya ga yadda aka ruguje fadan nan kuma ake aikin gina sabuwa, sai hankalin shi ya tashi saboda yana ganin yanzu Sarauniya Samrita ta yi masa nisan da ba zai iya kamo ta ba, sai dai ya zuba wa sarautar Allah idanu kawai. A haka ya shiga sahun ma'aikatan aka cigaba da gudanar da aikin katafariyar fadan nan ta Sarauniya Samrita. Bari mu koma da baya zuwa birnin Turkan, birnin da Sarki Taryan yake mulki. Sarki Taryan, sarkin da ke mulkin babban birni na Turkan, sarkin duk wani sarki, uba ga sauran sarakai. Wannan shine kirarin da jama'ar wannan birni suke masa, wato mabiyansa waɗanda suka yi mubaya'a a gare shi kenan. Sarki Taryan na ci gaba da lalata ga matan da ke cikin wannan birni na Turkan, musamman waɗanda suka kasance kyawawan mata. Wannan ɓarna Sarki Taryan yake isa jama'ar wannan birni cikin mawuyacin hali. Wasu da yawa daga cikin jama'ar wannan birni suka fara neman hanyar da za su bar wannan birni na Turkan. Sai dai tuni Sarki Taryan ya tsaurara tsaro a birnin, ga duk wanda aka kama yana ƙoƙarin barin birnin, to fa hukuncin kisa zai tabbata a kan shi da zarar an kawo shi fada. Tun da wannan gasa ta zakarun nahiyoyi ta gabato, hankali Taryan ya tashi, saboda sanin cewa wannan gasa za ta tara manyan jarumai da yawa ta kowane ɓangare na duniya. Wannan ya sa jama'ar birnin suka fara sakewa ga lalatar da yake ga 'ya'yansu kuma ya kashe su. Ta kowane ɓangare ya dage yana baiwa kanshi horon yaƙi don ganin ya samu nasarar lashe gasar nan ta kowane hali. Dakaru ya sa aka tara masa sama da 1,000 ya ci su, ya yaƙe su. Duk waɗannan dakaru haka suka fara yaƙar Sarki Taryan, amma ba sa iya ko da kai shi ƙasa ne. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku littafin Dakarun Zalunci, littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, a sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.